Tsohon gwamnan jihar Kano, wanda shi ma ya bar jam'iyyar APC da PDP ya dawo NNPP, ya ce barin wasu mutane ko jam'iyyu ƙalilan suna jan akalar dimokuraɗiyyar Najeriya saɓanin muradun al'umma ya sa shi ya ƙarfafa NNPP don zama zaɓi ga 'yan siyasa masu ra'ayin sauya lamura. Duk da Kwankwaso bai amsa tambayar tunanin da ake yi kan cewa NNPP tamkar ƙadangaren bakin tulu ce, ya ce suna maraba da dukkan wata goben da zai zo a yi ƙawance don zaɓe mai zuwa. Sanata Halliru Jika, wanda tun farko ya miƙa wasiƙa da aka gabatar a gaban Majalisar Dattawa ta ficewarsa daga APC zuwa NNPP, ya ce ya samu tikitin takarar gwamnan Bauchi kuma ba ya shakkar manyan jam'iyyun guda biyu. Da yake sharhi, ɗaya daga cikin iyayen jam'iyyar, Injiniya Buba Galadima, ya ce jam'iyyar tasu na samun karɓuwa da masu son takara kuma har ma sun cike dukkan guraben takarar. Za a iya cewa zuwa yanzu 'yan takarar gwamna a kusan dukkan jam'iyyu na duba hagu da dama don sanin wanda za su iya tafiya da su, musamman 'yan majalisar jiha, gabanin miƙa sunayen ga hukumar zaɓe a wata mai zuwa.
Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabbin bidiyo da zarar mun ɗaura su.